FMK duniya ce, ya Allah. Matan Arewa, mu farka. Yau zuwa na mu discussing abu tare da ni da ku. Ya Allahu. Wato, wai kawai, like, har yanzu fa na lura mun kasa wannan farkawar da muke ta kiran ku a kai. Sai ka gani mutum sai ya yi post, yanzu kamar dai FMK ta yi post, sai ai attacking ɗinta on ai ba ta bayar da kuɗi. Jiya mun yi post akan yar guda, mun ba ta abu. Like, ai ba ta bayar da abu, wannan Allah ne ya kwatar miki. Ya Allah, FMK fa na kanta fa take nema. Ta yaya kike tunanin zan zo kawai duk abin da kika yi requesting zan baki? Kin san da yadda nake samun kuɗi na kuwa? So wannan farkawan nake so kowace mace ta samu gumunta yadda za ta tattala kuɗinta. Kun san ta yadda tattalin kuɗi kuwa yake? So yau magana tattalin kuɗi nake so za mu yi da ku. Ya Allahu. Wato idan kina business, kika kuma aka yi sa'a kin fara daga scratch ɗin nan, kin san yadda kike samun kobo, ki juya ta. So wannan tattalin is very very important. Yau mutane nawa, mata nawa kuka gani, ya Allah, da sun fara business, amma sabida rashin structure, kawai spending anyhow, kuɗi kawai a ga ana juya kuɗi, babu maganar yaya a wannan kuɗin ya kamata ya haihu, wannan ba kuɗi na bane ba, wannan profit ɗin ba duka ya kamata na kashe ba. Sai ku ga an wayi gari wannan business ɗin na macen nan, most especially mu mata, maza suna da wannan ƙoƙarin, amma mu mata sai ki gani wannan spending ɗin, a'a, waccan ta yi, ni ma sai na yi. Kun san kuwa a musulunce ko kuɗi kika juya, ana so ki ware na dukiya daban ki ƙara mata. Yanzu idan a sa dukiyarki 10 miliyan ce, kika samu riba 2 miliyan, so a ƙa'ida ana so kar ki tsaya a wannan 10 miliyan ɗin, ana so ki ware wa dukiyar ita kanta, tana da nata haƙƙin. Saboda musulunci bai yadda ki tsayar da wannan dukiyar ba ta tsayuwa akan wannan 10 miliyan ɗin, saboda ita kanta tana buƙatar abinci don ta zama ta kai matakin da ake so. So sai ki gani yau an wayi gari kawai ai ta spending, babu maganar structure, babu maganar a wannan kuɗi na ya kamata ya zama zuwa mataki kaza, ai ta spending. To FMK bata saba da wannan ba. Like, gumina nake ci na ko da yaushe. Babban mahimmancin abu shine zaki ci mai kyau, zaki sa mai kyau, zaki duk abin da ya kamata, amma spending ɗin nan fa anyhow ya kamata mu san da shi, ya kamata mu adjusting. Kawai ba yadda za a yi kawai ki zo DM ɗina, ba ni nake handling ba. Kamar TikTok, ina da staff mutum biyar da suke handling. Duk yadda zaki magana, ba ni zai fara reaching ba, sai idan sun ga abin amfani ne tukunna za su yi mun forwarding. Instagram ɗina, kun san da cewa ba ni nake handling ba. Duka duk wanda yake tura DM ya san da cewa ba da ni yake amsawa ba, because calls ina ma kadai, idan na zauna a calls ina, duk wanda ya sani shi wannan babban aiki ne on its own. Ko WhatsApp ina yanzu ba na iya answering WhatsApp. WhatsApp ina sai ku ga a sati ina reaching 1500, sai dai na sa read all. So a yanzu haka wanda ya sani sai dai ya kira ni by call. On call kaɗai ake samu na, amma WhatsApp zaki iya tura message mai mahimmanci ban san da shi ba. So like irin wannan kawai sai ki turo min DM ki ce na baki kuɗi kaza, yayi reaching staff ina, kawai sai na zo na baki. No, FMK tana duk taimakon da ya kamata. Duk wanda ya santa, neighbors ɗinta ne, yan uwanta ne, tana duk wannan da ya kamata. Amma spending anyhow ya kamata mu adjusting, mata. Ba yadda za a yi kawai mutum ya zo ya yi min kirari a wurin biki, a kawai kin zo DM ina kin mun wani kirari kirkita ni. Haba, ya Allahu, ban san wannan ba. Kawai ki turo min wani abu wai zaki taro sponsored. Kun san sponsored ɗin da muke samu kuwa a week? Wallahi sai mu samu irin wannan sponsor abin nan ɗin event ya fi biyar. Like, to da wanne zaka ji? Ni abin da nake cewa yanzu for irin wa'annan a cewa kai sponsoring event, ai sai dai ni na ɗan yi muku wannan a sa a social media, tunda dai abin social media ne. Alhamdulillah, FMK ta kai matakin da Ko yaya ta yi, yau duk wanda na yi wa advert sun san amfanin advert ɗin FMK. Duk wanda muka sa shi a page ɗinmu ya san amfanin yadda page ɗinmu yake tafiya viral, ya san wannan. Ya Allah, kawai sai ka turo min sponsor. Wai abin haushin ma, a sponsor din sai a ce miki wai 5 million platinum, 3 million a silver. Wai babu ma wai irin kawai a ƙyale a baka ma me zaka bayar, sai an maka wani limiting a ce gashi. FMK ba ta sponsor. Like, na yi canceling wannan for more than a year. Irin wannan ku masu sponsor ne, abin da naga ya kamata ku dinga tafiya wurin politicians, amma business owners, like, ba za mu iya wannan ba. Politicians, they are the best for that, amma mu business muke yi. Kafin mu samu kuɗin nan aiki ne, muna neman mu biya rent, mu biya tax, mu biya abubuwa da yawa. So spending ya kamata mu dinga regularizing yadda ya kamata. Ina kira most especially mu mata. Wallahi mu mata ya kamata mu tashi tsaye sosai. A'a, ba wai kawai ki zo ƙarya bane ba wurin biki. A'a, biki ne wannan, ta tambaye ni. Akwai wadda na baku ma wani example in jiya, kawai kira na ta yi, ba fa ta sani ba a social media ko kuma a business, irin wannan business din kawai ta sani. She's telling me wai na ranta mata wai 1.2, wai ta kashe wai kuɗin makaranta. Ya Allahu, for what? Kawai na tsaya ina lissafin banda tension ɗin da yake gabana na business ina shi kaɗai wannan ya abin nan, kawai sai na ɗauko 1.2 na ara miki. Haba, ai ba na iya entertaining wannan abin. Ko da payment kaɗai aka banni for kayayyakin da nake siya, wannan kaɗai tension ne. So ya kamata a ce mu tashi tsaye, mu tattala kuɗinmu, mu tattala kuɗinmu, mu juya, mu samu, mu san menene zamu. Wannan post ɗin akan tattali ne. Mu mata almubazzarancin mu da yawa yanzu yana da yawa. Like, ba wai ina hana ku bane ba. Yes, duk wanda ya sani, ku bincika ku ga ta yadda nake taimako na, amma ba zan yi shi for wai ki gani ba ko ki abin nan, ko kin turo min DM kawai saboda ki je ki mun wani kirari nan, ki zo ki mun abu. Ba zan yi for wannan ba. Ko kuma irin kari, ko kuma na je wai event ina kari. Kun san kari, ya Allah, da EFCC ma kaɗai wannan ma idan aka baka kari a yanzu, zan iya cewa to a da na yi wannan, amma shirme kenan. Amma a yanzu idan na shiga hall, like idan na shiga filin rawa, sai dai a biyo FMK a yi mata kari. Amma FMK ta fi ƙarfin kari, because me zan nuna? Nuna muku zan yi ina da kuɗi, ko kuwa me zan nuna? Like, ni da musicians ɗin, magana ce ta rappers, idan na ga zan baka kuɗi na baka a side, ba wanda ya sani. Amma wai na zo wai ina muku kari, a kusan cewa ga FMK ta fito na menene? Sabida Allah, ai FMK ta wuce wannan. Har da comment ɗin FMK ba ta liƙi a wannan bikin, kwata-kwata ban ga ta yi liƙi ba. Na me? Ai duk fitowar da na yi, idan kun lura, sai dai a biyo FMK a yi mata liƙi. So duk wannan ka wuce wannan stage ɗin da zaka tsaya wai sai ka nuna. Ya Allah, so ina kira mu mata mu gyara, mu yi san yadda ake tattali. Duk wannan abubuwan almubazzaranci ba shine namu ba. So ku jira ni a next abin nan. Ya Allah, FMK duniya ce.